Da aka tafi gurin yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya yi addu'a, doguwar addu'a, har mayafinsa yana ɗan sauka. Sayyidina Abubakar Siddiq yana maida masa mayafinsa, yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa Allah zai karɓa maka addu'arka, Allah zai cika maka alkawarin da ya yi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana Allahumma anjizli ma wa'adtani, Allahumma inni unshiduka ahadaka wa wa'adaka, Allahumma in tuhlak hadhihi al-isaba la tubat. Addu'an da Annabi sallallahu alaihi yake kenan. Yace ya Ubangiji, ka cika min alƙawarin da kai mun. Kun san Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari da ya ce wa nusirtu birru'ubi masirata shaharin. Allah ya ba shi nasara idan za su yi faɗa da kafurai tun suna doguwan zango tsakanin haɗuwansu da kafurai. Allah Maɗaukaki yake sanya musu tsoro na haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ka cika min alkawarina, Allah ina roƙonka wato ka cika min alkawarin da kai na wanda za cewa za ka bani nasara. Waɗannan sahabbai da muke tare su da su kaɗai ne musulmai a bayan ƙasa. Allah idan aka halaka su, ma'ana idan ka bari aka halaka su, to ba masu bauta maka a duniya kuma. Su kaɗai ne dama musulmai, su kaɗai ne masu bauta maka. Idan ka bari aka halaka su, ba ka da sauran masu bauta maka. Waɗannan sahabbai masu girma suna da girman daraja a gurin Allah da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gurin duk wani musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagayawa ko yana zaune cikin tantinsa, yana addu'a, yana sayhuzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sayhuzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Za a wargaza su, za a samu nasara a kansu, kuma za su juya su tsere. Haka al'amarin kuma yake. Wannan aya ce mai girma a cikin Alƙur'ani, aya ta 45 a cikin Suratul Qamar. Malamai suna addu'a da wannan aya a wajen wargaza makiya. Idan makiya suka saka a gaba, to kana karanta wannan aya, to Allah zai taimaka maka yanda ya wargaza waɗancan makiya na Annabi sallallahu alaihi wasallama a filin Badar, to kai ma taka Badar ɗin za ta samu nasara. Sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya biya shi yana watsawa, da ya ɗiba ya watsa, duk wani kafuri sai da ji wannan yashin a cikin idonsa. Allah Maɗaukaki ya faɗi kalmar tauhidi, ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wannan yashi da ka watsa ma kafurai cikin tafi ɗaya, amma kowa ya ji a cikin idonsa, to ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne, ba kai ne ka watsa a cikin idanunsu ba, kai ne ka watsa a fiskokinsu, amma ba kai ka sa yashin a cikin idanunsu ba. Ku duba yadda ake so mu dogara da wato kalma ta tauhidi. Saboda haka idan ka yi abu, to ka ɗauka ba kai ne mai isar da abun yadda kake so ba, kai dai ka yi abin da Allah ya ce, saura kuma shi zai yi maka.
Shi sa aka kuɓe mu wajen wa'azi, wajen da'awa, aka ce mu bi a hankali, mu bi a hankali, mu yi amfani da kalmomi masu lafiya, mu daina zagin mutane akan abin da suke bautawa koma bayan Allah. Ba da zagi za su bar bautar su dawo kan musulunci ba, a'a, ba da zagi ba ne, da karantarwa ne, da nuna cewa wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Sai Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Wato kai dai kai kira zuwa ga addinin Allah da hikima, ka sanya hikima wajen wa'azinka, kuma ka bai kalmomi masu kyau, ka yi wa'azi mai kyau. Ba a ce ka zagi wani wanda yake wani addini ba. Allah maɗaukaki yana cewa kar ku zagi kafirai da suke bauta ma gumaka, sai su ma su zagi Allah. Saboda haka suna ganin addini bai fi addini ba. Kamar da aka kobe mu cewa kar ka zagi mahaifin wani, kamar ka zagi naka mahaifin ne. Ba da ƙarfin tsiya ake shiryarwa ba. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala sai ce innaka la tahdi man ahbabta. Ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba kai ne mai shiryar da wanda kake so ba, a wannan aikin Allah ne. Sai kuma ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Naka nuna hanya ne, ga hanyar gaskiya, ga hanyar da ba na gaskiya ba. Amma wa zai gyara zuciya ta bi hanyar gaskiya din, wannan aikin Allah ne. To a kullum ya kamata masu wa'azi su rinka fahimtar irin waɗannan abubuwa, ba da zagi ko cin mutunci ko kushewa zai sa wani ya shirya ba, domin kai ma ba kai ka shiryar da kanka ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai kanka da Allah bai shiryar da kai ba, ba za ka shirya din ba. To gashi dai kuna gani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi yashi tafin hannu ya watsa a fiskan kafirai, sai gashi sun ji yashin tsakonkwani a cikin idanunsu. Kusan kowa sai da ya samu tsakuwa a cikin idonsa. Kai ka san wannan ba aikin mutum ba ne, ba aikin mutum ba ne, aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ce ta 17 a cikin suratul Anfal. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan yaƙin Badar wato mutane ne masu girman daraja. Allah Maɗaukaki ya gafarta musu. Wannan yaƙi da